Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 45. Turaren air freshener mai sanyi ta ƙara a ofis ɗin, sannan ta fita tare da rufe masa ƙofar. Toilet ɗin cikin ofis ɗin ta ta shiga ta wanke fuskarta saboda ƙurar da ta ɗan hau mata jiki. Sponge ɗin powder ta ɗauka ta ɗan goge fuskar da shi, kana ta ƙara lip gloss don ta shanye wanda ta sa a gida. Ruwa ta sa ta kakkaɓe blue ɗin wandonta da ya ɗan sha guga, kana ta koma seat ɗinta ta zauna tana taɓa wasu ayyuka kafin su ƙaraso. Da fara'a tare da girmamawa ta tare baƙin cikin sanin makamar aiki, tana musu sannu da zuwa tare da yi musu iso zuwa cikin ofis ɗin shi. Kan ƙayatattun set of royal set da ke ofis ɗin suka yi masauki, inda cikin nutsuwa ta nufi firij ɗin da ke ofis ɗin ta ɗebo musu soft drinks da ruwa ta ɗora a kan ƙaramin ƙayataccen plate mai shegen kyau, sai kuma wani ɗan ƙaramin bowl mai azababben kyau ta zuba cake da meatballs a ciki, ta kai gaba ɗaya ta ajiye a kan center table ɗin da ke gaban kujerun. Gaba ɗaya sai ruwan thank you suke mata, inda dai nata murmushi ne kana ta fita daga ofis ɗin. Sai da ta rufe ƙofar sannan Mr. Alex ya iya janye muci-mucin ƙananan idanunsa daga kanta. Sosai yarinyar ta burge shi. Bai taɓa tunanin a ƙasa irin ta Najeriya akwai mutane masu tsananin kyau da haifa kamar ta ba. Daɗin daɗa kuma nutsuwarta, yanayin yadda take komai cike da ilimi da wayewa ya sa yake ta binta da mayataccen kallo, dama ga Turawa da son mata. Bai sake jin ta burge shi ba sai da ya ci abin da ta aje musu, abu mai daɗi da kuma taste. Ba shi kaɗai ba, dukkanin team ɗinsu da ke ɗauke da mutum bakwai, maza shida mace ɗaya, sun yaba. Mr. Gamji, kana da wacce ta iya girki sosai. Yaya kuke kiran wannan abin? Dariya kaɗan Abu Aulad ya jin abin da Mr. Yohana yake faɗa, haka ma ragowar teammates ɗinsa. Mrs. Smith ce ta ba shi amsa. Tana dariya don sun san santi kawai yake. Ana kiransa da yam balls. Haka dai suka ɗan yi raha sama-sama kafin suka tashi, ganin lokacin meeting ɗin saura minti 2. Su suka fara yin gaba tare da Abdallah, ita ma Salma ta bi bayansu, hannayenta riƙe da takardu har zuwa hall ɗin da za a yi meeting ɗin. Kan kujerar da ta kasance mallakinsa ya zauna, ita ta ƙarasa ta aje masa takardun tare da zama a kujerar gefensa ɓangaren dama. Haisam na gefensa ɓangaren hagu, su kuma baƙinsu suka zauna a sauran kujerun da suke kallon su. Haka meeting ya fara, suka yi proposing na son saka maƙudan kuɗaɗe a kamfaninsa, sai dai abin mamaki take Abu Aulad ya nuna bai amince ba, sai dai ya rage kuɗin da za su saka zuwa wasu adadi wanda bai fi kaso ɗaya ba cikin ukun kuɗin da suke son sawa. Duk yadda suke tunanin za su iya juya shi ya amince, ƙi domin dai tuni ya fahimci me waɗannan masu jajayen kunnuwan suke nufin yi, shi kuma ba zai yarda ba. Rana tsaka wahala da dukkanin sadaukarwarsa su tashi a banza. Ko da suka matsa, haƙuri ya ba su kan in ba su yarda da hakan ba kawai a haƙura da deal ɗin. Shiru suka yi kafin su nemi ɗan hutu don suna son ganawa da juna su tattauna. Bai ƙi ba, sai ma wani ƙayataccen falo da ya sa aka kai su suka ci gaba da zama a hall ɗin su kuma. Kasa haƙuri Salma ta yi don ita kam ta ji haushinsa, a kan me zai ce ba zai bar su su saka kuɗin yadda suke so ba bayan ci gaban kamfanin ne? Haba mana Daddy, me zai sa ka ce ba za su saka waɗannan maƙudan kuɗaɗen ba bayan mu a wajen mu hakan ci gaba ne, ko kuwa akwai abin da ban gane ba ne ya Haisam? Ni ma dai abin ban fahimta ba abin da yake nufi ba Salma, sai dai in duk.
Sai dai in dukanku ne muka gaza fahimta ko kuma yana da wani dalili. Sai dai ya harari Salma a fakaice kafin ya fuskanci Haisam, alamun shi yake ba wa amsa ba ita ba. Mutanen nan suna da wayo Haisam, ta ya kake zaton zan bar su su saka kuɗi masu yawa a kamfanin nan bayan haka ta faru za su fi kowa share ne a cikinsa, hatta ko ni da na gina shi da gumina? In kuma suka samu wannan damar, me kake tunani? Za su canja mun kowane tsari ne da na ɗora a kamfanin. Ba kuma wannan ne matsalar ba, sannan a hankali za su ce za su saye kamfanin gaba ɗaya, ta ina za mu iya cewa ba mu yarda ba? Hakan kuma suka ce in suka ce za su cire share ɗinsu ko za su sayar mana, ta ya za mu iya siya bayan kuɗinsu ya fi na kowa har ya kusa ninkawa? Kaga dai dole mu saida musu. Ni kuma da na yi fafutuka tare da ku da ma'aikatan da muka haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen gina ya zama abin da yake a yanzu. Shi kenan mu rasa wahalar mu ta tashi a banza kenan? So ka kwantar da hankalinka, na san me nake yi, domin kuwa komai ina yin sa ne da dukkan tunanin da Allah ya bani, kuma insha Allahu ba za mu taɓa ganin faɗuwa ba sai nasara. Numfashi suka ajiye ita da Haisam don yanzu kam sun fahimce shi, sai dai ta jawo shi ya ita ta tambaya amma sai ya wani juya ga Haisam, wato ita bata isa ta tambaya ba ne ko ya bata amsa ko me. Sai kuma ikonta sai kuma lokacin ta sanyi, to me ma ya kai ta tambayar shi da abinsa mallakinsa, akan me za ta tuhume shi akan abin da yake da ikonsa? Lallai tana neman wuce makaɗi da rawa, amma ta gode wa Allah da ya taka mata birki kuma za ta kiyaye a nan gaba insha Allah. Shigowar mutanen ya sa suka ci gaba da fafatawa domin dai wai sun yarda, amma fa ba kashi ɗaya kamar yadda ya ce ba, sai dai kashi biyu. Ganin suna bata mishi lokaci a banza ya sa ya miƙe kawai zai fita daga hall ɗin. Sai Mr. Andrew, ɗaya daga cikin team ɗin, ya riƙo shi tare da faɗin sun amince da hakan. Jin hakan ya sa ya koma ya zauna tare da tambayar su sun amince suka sake tabbatar masa. Takardun gabansa da Salma ya ta ajiye ya shiga ɗagawa har ya zaro ta mai rubutu ba da yawa sosai ba ya tura musu gabansu kan su yi signing. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga saka hannu duka su bakwai, sannan suka dawo masa da takardar nasa. Signing ɗin ya yi Sam da lauya ɗinsa ma duk suka yi. Bata zata ba sai ganin takardar ta a gabanta cikin rayin fahimta ta ɗago kai ta kalle shi. Alama ya mata da ta yi signing, hakan ya sa cikin mamaki ta shiga bin takardar da kallo. Bata san yaushe kuma wannan sabon tsarin nasa ya ɓullo ba, domin dai ba ta da hurumin sa hannu a irin waɗannan takardun. Shi Haisam sai lauyoyi ne, amma ɗaya cousin ne ga Haisam, ɗaya kuma abokin karatun Abu Aulad ɗin ne, su suke sa hannu. Jiki a mace ta sa hannu a wajen da ta gani available kusa da nasu, kana ta tura masa gaban shi. Daga takardar ya sama ya nuna wa kowa da ke wajen, kana ya ba wa Salman ya ce ta je ta yi photocopy ta kawo mishi. Miƙewa ta yi ta karɓa tare da fita zuwa ofis ɗinta, kwafi uku ta yi ta nufi komawa hall ɗin. Kusan neman yin karo ta yi da Mr. Alex da bata san me ya fito da shi ba, ja baya ta yi da sauri tare da bashi haƙuri. Murmushi ya alamun kar ta damu tare da nuna mata hanya da nufin su koma. Bata kawo komai ba suka ci gaba da takawa zuwa hall ɗin, yana mata labarai duk da ba ta da komai ba komai take ganewa ba a turancinsa, ita dai murmushi kawai take har suka shiga hall ɗin. Kamar wanda aka ce masa ya ɗago haka ya ɗaga kansa daga duban takardun gabansa da yake yi zuwa ya zuba musu ido. Wani irin yanayi yake ji a cikin zuciyarsa da bai san wani iri ba ne, amma kuma ya yake dai ba mai daɗi ba ne. Wani irin bugu na daban zuciyarsa ta shiga yi masa ganin Mr. Alex ya taho raka ta har seat ɗinta tare da ja mata kujera.
Ita kuwa zama ta yi tare da ce masa ta gode, fuskar ta wadace da murmushi, domin dai Mr. Alex akwai iya barkwanci da abin dariya. Takardun ta aje masa gabansa, sai dai bai kalle su ba, sai ma lumshe ido da ya yi tare da ɗora hannunsa na dama a kan ƙirjinsa a ɓangaren hagu, sai da ya ji bugun zuciyarsa ya ragu sannan ya ɗan buɗe ido tare da saukewa kan Turawan da suka zuba masa ido. Sannu sannu suka dinga yi masa don su a tunaninsu ko ƙirjinsa ke masa ciwo. Murmushin ƙarya ya yi kawai yana ɗaga musu kai, sannan ya sa hannu ya janye original takardar ya tura musu copies ɗin. Sai da suka duba suka tabbatar da komai kafin suka aje masa jakar kuɗin da ke tare da su a gaban Haisam. Ya janyo jakar tare da buɗe ta, ya juye bundles ɗin dalolin da ke cikin jakar ya soma ƙirgawa. Kusan awa ɗaya kafin ya gama suka cika cif, hakan ya sa ya mai da su jakar kafin suka tashi suka fice daga hall ɗin. Ana ta raha, sai dai ga shi Abu Aulad yake, don tun lokacin da ta shigo da Mr. Alex ya ji gaba ɗaya walwala da farin cikinsa ya zagwanye, wanda bai san dalilin hakan ba. Ofis ɗinsa suka koma tare da su, ita kuma sai da ta gama gyara komai sannan ta bi bayansa da takardun nan, ya bar komai hatta ko da abin rubutunsa bai ɗauka ba. Muryar da ta ratsa ofis ɗin ya sa duk suka yi shiru tare da kallon ƙofar daidai ta shigo. Murmushi Mrs. Smith ta mata, ita ma ta maida mata. Kana ta taka a hankali har kan tebul ɗinsa ta aje takardun ta juya ta fita. Wannan karan a kan idanunsa kusan dukansu suka bi ta da kallo kafin duk suka ɗauki lokacin da ta rufe ƙofar. "Ka samu kyakkyawar sakatariya, Mr. Gamji," Mr. Yohana ya faɗa. "Ƙwarai kuwa, kyakkyawa. Tana da ɗaukan hankali," Mr. Alex ya faɗa ba tare da ya san ita ɗin wace ba. Dariya ragowar teammate ɗin na Alex suka yi ganin yadda yake lumshe ido yana magana. "Amma kuma musulma ce ai, don haka kar ka zurfafa, Alex." Cikin lokaci guda ya katse maganar da cewa, "Ina son na aure ta ne." Dukkaninsu zaro ido suka yi jin wai aurenta zai yi. "Ta yaya za ka aure ta, Alex? Na yadda kyakkyawa ce amma." Buga tebul ɗin da Abu Aulad ɗin ya yi ya sa suka mai da hankali kansu. Hatta Mr. James da ke magana bai ce musu komai ba, sai landline ɗinsa da ya kara a kunne. Jim kaɗan ya magana cikin kakkausar murya, "A shigo ofis ɗin." Ko da ya aje wayar bai kalli inda suke ba, sai tashi da ya yi ya koma kan one-seater ya zauna tare da harɗa ƙafafunsa cikin ɓacin rai. Ya sani maganganunsa Alex na yaba masa mata da kuma maganar aurenta shi ya ɓata masa rai, sai dai bai san me yasa ransa ya ɓaci har haka ba, don kawai an yaba ta, bayan kuma ya san gaskiya ya faɗa, kyakkyawa ce, amma me yasa zai ƙure ta da kallo har ya gano wani kyawunta? Da sauri ya buɗe idonsa don in ya ci gaba da tunanin nan zuciyarsa za ta iya bugawa, daidai lokacin da ita ma ta shiga ofis ɗin kanta a ƙasa kamar koyaushe. Jin shiru ya sa ta ɗan ɗaga kai don ganin ina mutanen suke, sai ta yi arba da idanunsu duk a kanta. Team ɗin su Alex kallonta suke don su sake tabbatar da kyan da take da shi da kyawun jikin da yake da shi. Kamar yadda Alex ya faɗa yana son ya aure ta. Shi kam gogon ƙure ta da ido ya yi, so yake ya hango ta yaya Alex ya ga kyawun nata da ya ce, ai kuwa tuni ya gano komai, domin kowa bulun wandon jikinta gaba ɗaya ya fitar da shape ɗin lafiyayyen kuma cikakken ƙugunta wanda ake iya hangowa saboda tsabar rigar da take da shi ta ɗan matse. Ta sama kuma duk da hijabin ya ɗan rufe ƙirjinta, amma bai hana a ga komai na jikinta fitowa ba domin wurin ya ɗaga sosai.
Fuskarta kuwa irin yadda hijab ɗin ya zauna a jiki ba ƙaramin fitar da tsarin kyanta ya ba da kuma kyakkyawan idanunta da suke sheƙi. Zazzafan numfashi ya fesar don zuwa yanzu da ya gama ƙare mata kallo sai ya ji wani zazzaɓi-zazzaɓi na neman rufe shi. Bai taɓa ƙare mata kallo haka ba balle ya san haka kayan suke mata. Gaba ɗaya tunaninsa yanzu shi kenan dama haka kowane kare da doki yake ƙare mata kallo, yana ganin duk abubuwan da yake gani yanzu a jikinta shi yasa suke ƙure ta da ido. Lallai akwai tashin hankali. Zo nan, ya faɗa yana miƙa mata hannu. A hankali ta shiga taka zuwa gare shi kamar mai yin rangaji. Hakan ya sa duka jikinta ke rausayawa, ya ƙara Abu Aulad tsananin tuƙuƙin ɓacin rai. Gani yake dama da gayya yanzu take wani girgije-girgijen jiki. Fusgo ta yi lokacin da ta kai gaban shi don kuwa tuni haƙurinsa ya kai ƙarshe. Sai ga Salma ɗare-ɗare a kan cinyar Abu Aulad. Zaro ido ta yi ƙirjinta na tsananin bugu domin kuwa hakan ba ta taɓa faruwa da su ba. Ga kuma mutane a zazzaune amma shi ba ruwansa. Ba ta ƙara tsinkewa ba sai da ya sa hannu ya juyo da fuskar ta ya manna tashi tata. Ya fara zuba mata sumbata a kumatunta, gaba ɗaya numfashinta riƙewa ya yi, ta ji tana neman shiɗewa. Hakan ya sa gaba ɗaya ta rasa menene ma dalilin da ya sa yake yi mata haka. Sai da ya sake ta tsabar kunya ta rufe fuskarta a jikin ƙirjin shi. Shi kam ɗagowa ya dubi su Alex ya ce, "Matata ce, don haka ku koyi ɓoye idanuwanku da kuma abin da yake cikin zuciyarku saboda ina da mugun kishi." Dariya gaba ɗaya suka sa ganin yadda Alex ya gigice shiga bashi haƙuri, shi kuwa fuskar nan a haɗe. Ganin haka su ma suka ci serious tare da masa sallama suka tafi. Daga iya nan ofis ko bakin ƙofa bai raka su ba don yana zaune har lokacin kuma tana jikinsa, sai da suka fita sannan ya ture ta. Hakan ya sa ta tashi ta hanyar fita da sauri don gaba ɗaya wani irin kunyarsa take ji kamar ta nutse a ƙasa. Riƙo ta ya fuskar nan ba alamun rahama ya zagaya gabanta ya shiga ƙare mata kallo. Hakan bai yi masa ba sai da ya fincike ɗan ƙaramin hijabinta, hakan ya sa gashi nan da ta rufe warwarewa don dama ba wani kamuwa ya yi ba kasancewar mai santsi ne gashin kanta. Kan zuwa bayanta gaba ɗaya gashin ya watse har wani yana neman rufe masa fuska, sai da ya sa hannu ya mai da shi gaba ɗaya. Binta yake da fitinanin idanunsa kafin kamar wanda aka raɗawa ya ƙarasa ƙofa ya saka makulli don ya san Haisam na iya dawowa daga raka baƙin da ya tafi rakiya. A hankali Salma ta nemi dokewa don ba za ta iya ɗaukan irin kallon da yake mata ba, gaba ɗaya jikinta rawa yake saboda tasirin kaifafan idanunsa, sai dai bai tsaya bai ba ta damar hakan ba, ɗan damtsen hannunta ya riƙe daga tsayen da yake ya shiga nuna jikinta da ɗan yatsansa cikin tsabar bala'i. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam.